Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shiri ne da zai dinka zuwa muku daga nan NTA Hausa. A cikin shirin namu za mu dinga ɗauko matsaloli daban-daban da suka addabe mu a cikin al'ummarmu, muna tattaunawa domin mu ga ina hanyar da za mu samu a magance wannan matsala. A wannan mako za mu tattauna ne akan matsalar shaye-shaye. Masu kallon mu, kowa dai ya san irin halin da ake ciki dangane da matsalar shaye-shaye a cikin al'ummarmu. A wannan mako mun gayyato muku babban jami'i a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLE, Alhaji Hamisu Lawan, domin mu tattauna da shi. Alhaji Hamisu, muna maka barka da zuwa.
Na'am.
A matsayinka na babban jami'i a wannan hukuma ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wadda aka fi sani da NDLE, kuma kai ne kwamandan tashar jiragen sama ta hawa da sauka ta ƙasashen waje da ke nan Abuja.
To madalla. Na'am. Na'am.
Wai shin ina dalilin da yasa ake shaye-shaye ne ma tun daga farko?
Well, kamar yadda kika ce, ina ganin bari mu ba da matashiya.
Eh.
Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi an ɗora ta ne akan guraba guda huɗu. Na farko, hana shigowa da yawaitar miyagun ƙwayoyi.
Miyagun.
Na biyu, ƙoƙarin warkar ko jawo hankulan wanda aka samu akasi suka faɗa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Na uku, wanda ya gagara har ya kai ga hannun hukuma, gurfanar da shi gaban kotu. Na huɗu kuma akwai inda muka yi tarayya da mu da NAFDAC. Wato abin nufi shine yadda za a samu magunguna cikin sauƙi, cikin sauƙi da kuma walwala ga al'umma. Kin ga wayannan turaba kusan su ne hanyoyin da za a ce ake samun magunguna, ƙwayoyi da sauran duk wani abu da ake tunani na ta'ammali da shi wajen shaye-shaye. Inda aka samu akasin wani lokacin gurbi na ukun wannan, inda muka yi tarayya tsakaninmu da abokan aikinmu
Eh. Na NAFDAC, wato masu samar da magunguna.
na NAFDAC. Yawwa, dalili kuwa shine yawancin magungunan da yanzu ake kuka da su, wanda aka fi yawaita rashin amfani da su ta hanya da ta dace. Wato abin nufi aka fi yin amfani da su ta miyagun hanyoyi.
Hanyoyi. Eh.
Magunguna ne wanda a zahiri ya kamata a ce magunguna ne na warkar da cututtuka.
Cututtuka.
Magunguna ne wanda a zahiri kowace ƙasa za ta dage ta tabbatar akwai ire-irensu cikin wadatuwa da kuma sauƙi ga al'ummarta. Misali, akwai magunguna irin na tari, akwai magunguna irin na warkar da sickle cell.
Har da su ma a ciki.
Wannan kusan yanzu yawanci, ko da ke ba na son in ambaci sunan maganin, amma yawanci kada ya zama talla.
Ko kamfani. Eh.
Yawwa, to yawanci su ake amfani da su wajen injection. Na mu koma kuma baya, tambayar da kika yi, abubuwa da yawa ne ke jawo shaye-shaye.
Eh. Eh.
Na farko, gurɓatacciyar tarbiyya tun farko ga matashi ko matashiya. Na biyu, abokantaka da gurɓatattu. Na uku, akwai matsalar da take wanzuwa a cikin gida.
A ciki.
Wanne a cikin gida ta zamantakewa ta tsakanin uba da uwa, wanda ita za ta kai ga haihuwar matsala ga abubuwan da za su biyo baya har 'ya'yan. Bature yana kira broken homes. Waccan kuma shine abokantaka da gurɓatattu abokai.
Abokai.
Kai ne kake tunanin ka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da yaronka ko yarinyar yarki cikin turba mai kyau, cikin ingantacciyar tarbiyya a rayuwa, amma akasin cewa wannan abun ba zai yiwu a iya cikin gidanka ba.
Rayuwa.
Dole wata ran sai ka tura shi, tun da girma yake, za ka tura shi makaranta, wata ran ma za ka sake shi ga al'umma, tunda zai tafi batun kuma neman abin da zai yi wa kansa.
Makaranta.
To a nan ne kuma ake samun kwaɗo. Yana ɗan fari-fari sai ya koma turku-turku, wani lokacin a yi rashin sa'a ma ya koma baƙin ƙirin.
Eh. Eh.
To wayannan su ne kusan a cure. Wataƙila in lokaci ya ba mu dama sai kuma mu sake yin filla-filla.
Wato a fahimtar hukumar ku, Wa'annan su ne manyan dalilan da suke sa ake samun shaye-shaye.
Na'am. Yeah.
Kamar yadda ka ce, gurɓatar tarbiyya tun daga gida.
Na'am. Na'am.
To ai ni ina ganin iyaye kullum so suke a ce 'ya'yansu sun fi kowa hankali.
Na'am.
To su kuma ta wani ɓangare kuka fahimta a hukumance har daga gida yaro yakan yi ƙoƙarin ya fara shaye-shaye saboda gurɓacewar tarbiyyar iyayensa kenan?
Matsalar ba wai ya fara shaye-shayen ba ne daga gida.
Eh,
Al'amuran da ke wakana ne na cikin gidan.
a cikin gidan.
Eh, sai ya samu huɗubar shaiɗan.
Kamar yadda ka ce broken home, a Hausa mu ce ko mutum yaro ya tashi ba uwa ko ba uba.
Yawwa, yawwa, ko kuma suna nan ɗin amma babu ruwansu da lamuransa.
Kyakkyawar kulawa.
Eh, saboda zamani ya zo wanda uba na hargowar neman nashi, uwa na hargowar nata.
Nashi, uwa ta gaskiya ne.
Saboda haka za a kai ga shi yaro ya taso a hannun nani har ya kai ga irin duk abubuwan da ke faruwa wanda ke uba ko uwa ba su sani ba.
Har sai ya kai illa.
Kuma ya riga shi ya ɗauki shi a iya ransa. Domin abu ne kamar lokacin da aka haife shi, lokacin da yake tasowa a kwanyarsa haka take fari pat. To amma abubuwan da za su rinka zuwa na ƙeta, na mugunta, na wasu abubuwa daban yana ɗaukansa a kansa.
Suna.
To duk wani lokaci in ya zo zai yi ta ƙoƙarin cewa to fa zai yi ƙoƙarin ramawa. Kamar yanzu matsalar da muke faruwa da ita, muke fama da ita, ta matsalar da kullum muke kukan cewa almajirci.
Gaskiya.
Kai ne kai sai ka saki yaronka ka tura shi kawai dandali don ya nemi ilimi.
Ka kai shi wani gari don ya nemi ilimi ne.
Baka san ina yake kwana ba, baka san ina me yake ci ba, me yake ya lafiyarsa ba.
Kwana ba. Ke cin abinci. Da wa yake mu'amala.
Ba to kaga tun a nan ka bar shi ga uwa duniya. Sai kawai abin da Allah ya yi. Zai iya faɗawa hannun miyagu wanda za su koya mashi cewa ga abubuwan da yake da buƙata domin ya samu ƙarfi ko kuzarin da zai ci gaba da ayyukan da yake na tallar ruwa don ya ci da kansa ko kuma don ya tura wheelbarrow.
Wato Alhaji Hamisu, akan samu irin wannan matsala ma daga gurin almajirai kenan ta shaye-shaye.
Ai kusan su ma cikin al'umma suke. Saboda haka ba za ki iya bambancewa ba, saboda haka ba za ki iya warewa ba ki ce mai kuɗi ko talaka ba. Saboda in ka yi magana al'umma ake magana a cure. In dai aka samu akasi a cikin gudanar da al'ummar, to dole wannan zai shafi na wannan, wannan zai shafi na wannan. Kamar abun nan ne da ake kira chain reaction. A cure yake, wannan zai jawo wannan, wannan zai jawo wannan. Haka abin yake.
Haƙiƙa. To Alhaji Hamisu, babban jami'i a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
A ƙiyasancen ƙiyasewa, yanzu an ce shaye-shayen ma ya bar maza ya koma mata.
Na'am. Na'am.
Yaya al'amuran suke?
Eh, haka yake. Kamar yadda kika ji na sake cewa dai, bar ta abokai.
Abokai.
Misali, akwai abin da ake kira, ina neman afuwar mata kar su ga kamar
Eh.
society ɗinmu ko kuma al'adunmu sun baiwa maza kariya da yawa. Wani ba zahiri ba ne haka, amma dai a zahirce kusan haka abin da yake faruwa kenan. Mace in tana cikin matsalolinta ba ta iya bayyanawa, kusan kullum tana cikin gida. Yana cikin cinta a ranta.
Cikin ranta, eh haka.
Saboda haka duk da aka yi samu akasi, wannan ƙawayen da na yi magana ko aboki da ke waje ko take waje, in ta shigo, ranar da za ta shigo, abin nan da ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne.
Ya mace, eh haka.
Za ta zayyana mata cewa ga irin matsalolinta, ga irin matsalolinta. Ita kuma za ta ɗora akan gurbin cewa daman can duk wanda kaga yana da irin wannan ƙorafe-ƙorafen, ita lokacin ta zo mata ziyara za ta zo mata cikin annashawa. Ita da take cikin kunci a cikin gida za ta zo ta same ta cikin kunci.
Eh.
Abin da zai faru shine za ta iya fara mata da shawara, ya na ganki haka? Maganan nan ta baya, ya mace, ciwon ya mace na ya mace ne.
Ta farko na 'ya mace.
Nan take za ta bayyana mata cewa gashi gashi gashi, ke dan me za ki tsaya kina ƙoƙarin kashe kanki
Eh, akan abu da bai kai haka.
akan abin da bai kai ya kawo ba?
Eh haka haka.
Kya mutu zai auri wani. Yawanci abin da kuke faɗa kenan. Saboda haka ita wata in aka samu aka za ta cewa ko bacci ba ta iya yi. Daga nan an samu kafa ɗaya ta farko.
Saboda matsalar take ciki tana hana ta bacci.
Yes, an samu kafa ta farko. Saboda haka nan take za a iya ba ta misali cewa a in kika sha magani kaza, ko da kofi ɗaya, wannan cokali ɗaya biyu ne, Ki baccin ki. In ta jarraba kuma haka ne.
Daga nan ta shiga ciki.
In ta jarraba ɗaya, biyu, gobe za ta jarraba uku, gata ta jarraba kwalbar ma gaba ɗaya.
Allah ya kiyaye.
Kuma shikenan, haka za a ɗore.
An shiga cikin matsala.
Tunda waccan ɗin ba a samu warakar ta ba tun farko.
Eh, gaskiya.
Saboda haka wannan gurbin na ƙarya shi za a ci gaba da yi domin a matsayin neman sauƙi.
Alhaji Hamisu, duk da haka kuma wannan matsalar shaye-shayen ta fi yawa a arewa. Wai me yasa ne? A fahimtar a binciken da kuka yi.
To, wal alhamdulillah, ba wai yawa ta ba. Kamar daga 1999 zuwa da shekara 2000, lokacin da aka shigo harkokin siyasa, an sami gagarumin canji a yawancin jihohin arewa. Gagarumin canjin da aka samu shine an sami misali zartar da hukunce-hukunce wanda wasu daga cikin abin da aka yi ƙudurtar samu shine za a samu gyara. To amma a zahirin gaskiya akwai wasu abubuwa da ba a riga an yi su ba na shimfiɗa
Tun daga farko.
tun daga farko, wanda misali akwai dandali na masha'a da sauran abubuwa da ake yi a cikin al'umma, wanda Allah cikin ikonsa ana tunanin an samu waraka saboda an rufe wuraren nan. To amma sai aka samu akasin haka, domin ba a samu canjin irin wannan yanayin a cikin al'ummar da suka riga suka faɗa ba. Saboda haka sai suka ɗauki wannan gurɓatacciyar tarbiyya ta suka koma cikin loko da saƙo na cikin gidajensu.
Suka ci gaba. Kafin a ankara kuma sun yi illa.
Kafin a ankara, ƙannai da 'ya'ya, tunda ai za ka iya samun ƙanin uba ko ƙanin uwa ko ƙanwar uwa ko wa
Eh wallahi. Kowa a cikin wannan harka.
sai ya koma cikin gari, ya koma loko, ya koma gida. Daga nan zai fito ya yi fitinarsa ya yi, ko kuma ta fito ta yi duk shaidancin da za ta yi, ta koma gida. Wannan abun sai ya ƙara assasa an samu cin nasara, an samu sauƙi wajen ɓangaren yawaitar giya, amma kuma sai aka sa maye gurabensu da kayayyakin shaye-shaye na ƙwayoyi.
Da ƙwayoyi.
Matsalar da aka samu shine halau ire-iren wayannan magungunan da ake sha ɗin, su kuma a dokance babu wata doka a wannan lokacin da za ta iya cewa wane kayi laifi kuma za a gurfanar da kai a matsayin laifi kai, domin dan ka sha ko kin sha wannan abin da ake kira codeine, codeine ba shine ba, amma shi ne ke da bugarwar.
A kansu. Alhaji Hamisu, ina da so mu ɗan mai da kai baya kaɗan.
Na'am.
Kamar yadda ka ce giya. Ita giya tana da hukunci, haramun, an hana ta.
Na'am.
To su wannan magunguna da ake sha suke bugarwa har suka kai mana ga wannan hali da muke ciki yanzu. Su ba su da hukunci kenan.
Wato abin da ya faru, a ko da yake yau, ko kuma zan ce a jiya, amma shekaran jiya a makaro. A jiya, abin da sa na ce jiya, ina kallon wani program, ban sani ba ko tashar ku ce ko kuma abokan ayyukan ku. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna sun yi wani gagarumin wa'azi na ƙasa a Mina, inda kusan taken wa'azin nasu shine illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Ai abin da ya addabi kowa ne.
Sati 2 da suka gabata na ga ƙungiyar matasa ta Catholic a nan cikin Abuja, su ma sun yi irin wannan gangamin.
Su ma sun yi.
To ire-iren wannan shi ya kamata tun a wancan zamanin a ce an yi shi ko kuma ana yin sa.
Ai.
Amma da abin da aka yi sai aka kau da kai akan ire-iren wannan abin, sai su kuma matasa suka mai da shi ado.
Wato da an maida abin ne ta abin da Bahaushe yake cewa jifa in ya wuce kanka to kuma sai yake dawowa.
Ya faɗa kan kowa. Eh, to ai dole ne.
Tunda ba a hukunta ba daga ɗaya, yanzu abin har ya zo ya dame mu.
Eh. Bar ma ta hukunci, a kyamata.
Kyamar ai kuma
Ita giya ai kyamarta aka rinka yi.
ai kuma Alhaji Hamisu, a wannan rahoto da muka ji na hukumar, wato a da an fi shan giya da sigari. Su kuma yawanci zaka ga wanda suka fi sha irin ko wanda suka je ƙasashen waje suka yi karatu suka dawo, zaka ga dattijai ne da wasu yanki. Wato abin da nake nufi, zaka ga akwai ɗan canji da aka samu yanzu, ba a cika shan giya da taba ba kamar a da ɗin. Zaka ga akwai wasu jihohi ma a arewa zaka ga har mata ma sukan sha taba. Amma yanzu kuma sai ka ga ba a shan giya, Ba a shan taba sosai, sai kuma aka shigo da wani tsari na ba yaro, ba mace, ba manya a sha.
Oh, yes.
Amma da ai akan ce ai yawanci zaka ga wanda yake shan giya din ko wanda suka je ƙasashen waje suka yi karatu sun saba da sanyi, amma dai a al'ummance akan ɗan kyamace su. To amma yanzu rashin kyamar ne ya janyo har abin ya zo ya zame mana yau dai in ba a cikin matasan nan in baka ga mutum a ce mutum biyar ma zai fi ma a cikin biyar za a samu huɗu.
Yawa, na ji daɗi da kika wannan maganar. In kika yi maganar daɗin, wataƙila kin kai ta ne da mai nisa.
Eh, haka.
Amma kafin a kai ga wannan lokacin da nake gaya miki, an kai akwai wurare a cikin garuruwan amma keɓaɓɓu.
To.
Saboda haka ƙazantar da ke wakana a ire-iren wannan wurin, in ba kai ka kai kanka ba, ba za ka san abin da ke faruwa ba.
Yawwa, keɓantaccen guri ne.
Yawwa, keɓantattun wurare.
Eh.
Ba wai sun dace a yi su ba ne, a'a, amma dai a keɓe suke.
Eh. Su ma sukan ji kunya da nauyi.
Yawwa, duk wanne ya yi wannan, in har aka gan shi a unguwa, ya zama abin nuni, abin kyama.
Abin ƙyama. Kuma ga kunya akan zuriyarsa.
Yawwa, to wannan karan sai aka samu akasin haka. Wannan abubuwan da suke sha, giya tana wari, wannan baya wari.
Amma kuma babban jami'i Alhaji Hamisu, ni ina ga za ka ga kamar irin su wiwi, su ko wucewa ka zo yi aka sha za ka ji ƙaurin har ya buga maka kai ma.
Kuma na'am, na'am, tafasa mi eh.
To ai su ma suna wari kenan.
To ai matsalar da muke samu a yau shine wannan kayayyakin da ake sha na wanda ake ta'ammali da su na yau, irin su Rafinol, shine wanda zaki ji wasu suna kiransa roci. Kamar su wanda yawanci mutane suna yawan amfani da sunan kamfaninnika, amma maganin tari ne, expectorant ne. Kawai abin da ya bambanta shi shine akwai sinadarin codeine a ciki. Shine yake zuwa da sunaye barkatai, ya danganta irin kamfanin da suka yi. Wanda mutane suka fi yawan jin suna ana ambata Pakalin, Tutolin, Benylin da dai ire-iren su.
Eh, duk dai.
Wannan duk sunaye ne kawai na kamfani, amma a zahiri magunguna ne na tari.
Wato haɗe-haɗe ne kamar shi kamfaninnikan nan da ka faɗa.
Na'am.
Akwai wani sinadari da suke sawa a cikin wannan magani nasu domin warkar da wannan ciwo.
Eh. Eh, ƙara inganta shi ya kamata ya yi maganin.
To amma shi su wannan sinadari. To amma sai ake amfani da shi saɓanin haka.
Eh.
Shi ne ya janyo wannan matsaloli.
Eh, saboda shi likita ca zai ma ka sha cokali ɗaya in za ka kwanta. In ka sha cokali ɗaya, kar ka tuƙa mota, kar ka buɗe, kar ka yi amfani da duk wani abu da ake tunanin zai iya ma lahani.
Eh.
To mu sai ya zama a'a, kana wayar gari da safe za ka ɗauki kwalba guda ko biyu ka juye ta cikin kwalbar Lacasera ko kuma Coca-Cola, ka haɗa ta da ruwa ka shanye, kuma ka ce za ka fita aiki ko za ka fita wani abu.
To Alhaji Hamisu, duk da ka ce kuna haɗaka da hukumar kula da ingancin abinci wato NAFDAC, duka wani magani da ya zo sai ya bi ta wannan hukuma.
Na'am. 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 Yawwa.
Ku kuma ku aka ɗaura wa alhakin hana sha da ma fataucin wannan miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
Kuma a cikin aikinku kun fahimci cewa wa'annan magunguna da aka yi su don magani gashi sun zame mana tashin hankali, guba kam.
Guba.
To a zaman da kuke da su babu wani zama da kuke kuce to ba za a canza wata hanya samar da magungunan nan ba?
Alhamdulillah, kamar yanzu abin da ake ciki shine akwai wani abu da ake kira tramadol, wanda yawanci suke yanke sunansa suke kiransa tramol. Kamar shi hukumar hana sha da hukumar lura da ingancin abinci da kuma magunguna da ƙasa, NAFDAC ɗin kenan, sun ƙara masa mataki cewa ya zama babu yadda za a yi ka saye shi haka sai da prescription. Da ba haka yake ba.
Eh.
Kamar yadda za ki sai paracetamol, ka sai Panadol, haka yake ko a ina.
Ko a ina za ka iya.
To amma su kuma
To babban jami'i, zan katse ka domin lokaci zai mana halin nasa. Masu kallon mu, gashi mun ɗauko bayani a cikin wannan shiri namu na Ina Dalili daga nan NTA Hausa tare da ni Aisha Abubakar Muhammad da Alhaji Hamisu, babban jami'i a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Amma lokaci ya yi mana halin nasa, a tara mako na gaba domin ci gaban wannan shiri. To Alhaji, me za ka ce a wannan mako kafin mako na gaba mu ci gaba?
well, abin da zan ce shine ya kamata lalle iyaye su ƙara lura da irin yadda 'ya'yansu ke gudanar da lamuransu. Ina ganin nan za mu fara tsayawa tukunna.
To.
Domin abin da ya sa In suka za ka rinka lura da irin yanayin canji da ya fara wanzuwa a cikin tarbiyyar ɗanka, za ka fara gano cewa a'a, akwai matsala. Wane nan take sai ka yi ƙoƙari ka wa tufkar hanci.
To masu kallon mu, a sha kallo lafiya.